Bari in gyara. Ba matsala. Yayi? Shi kenan? Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah ta'ala, muna yabo gare shi da ya sare mana haɗuwa a babban masallacin Dutse a jihar Jigawa a wannan yammaci na daren Juma'a, wato ranar Alhamis, 10 ga watan Rabi'in al'akhir a shekara ta 1447 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, da shine kuma 2 ga watan 10 a shekara ta 2025 a lissafin miladiya. A cikin ƙaddarawar Allah ta'ala ya yassare mana dawowa da kuma ci gaba da darasinmu da muke a littafin Umdatul Ahkam na Sheikh Al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi sabon babi ne ko? Ko ba mu kare wancan ba? Na? Na? Mun gama ko? Yawwa, za mu fara babu kitabu salam, babu salam. Babu assalam. Ne. Ba as-silmu ba, assalam, babu salami. Insha Allah shine babin da za mu fara shi. Hadithin farko a cikinsa shine hadithin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. Na malam ko bai zo bane? Bismillah. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
الحديث الأول عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة وهم يسلفون في الثمار السنة والسنتين والثلاث. فقال: من أسلف في شيء فليسلف في كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم.
نعم. جزاك الله خيرا، بارك الله فيكم. Kamar yadda muka ji, wannan shine hadisi na farko kuma na ƙarshe. Hadisi ɗaya ne a wannan babin da yake magana akan as-salam. Kamar yadda muka ji nassin hadisin, kuma mun san sharaɗin Malam Al-Maqdisi a wannan littafi, ya tara hadisan da Bukhari da Muslim suka ruwaito ne. Yawwa. Yana daga cikin abin da kullum muke faɗi na fa'idar karanta wannan littafi, abin da ke ciki na natsuwa dangane da ingancin hadisi. Babu raɓe-raɓe da kame-kame da bincike akan hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Tunda an ce maka Bukhari da Muslim duk sun haɗu. Kun san a jerin hadisin da ya fi kowanne ƙarfi a kafa hujja da shi, shine daga cikinsu Bayan an faɗi hadithin da rawahu as-sab'atu, kamar da istilahin Malam Ibn Hajar ya ambata a muƙaddimar Bulughul Maraminsa, a ce malaman nan gaba ɗayansu da Al-Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah da Al-Imam Ahmad bin Hanbal duk sun haɗu a ruwaito hadithi, kakan ji natsuwar a cewa hadithi ne ingantacce. In ka zo tsakanin Bukhari da Muslim, ana fifita hadithin da Bukhari da Muslim suka ruwaito akan hadithin da Bukhari shi kaɗai ya ruwaito, sannan akan hadithin da Muslim shi kaɗai ya ruwaito. Na san wannan, kun san shi a wannan babi. To wannan dai duk wani abu ne da duk an ambace shi a farkon karanta wannan littafi. Don haka wannan hadithi guda ɗaya, hadithin Abdullahi bin Abbas a wannan babi, malam ya kawo mana, ya ce an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma qala, Ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce, qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almadinata, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya zo Madina. Malamai sun tattauna akan wani lokaci ya zo Madina, a watan Rabi'in al'awwal, ran yaushe da sauransu, duk da irin wannan an yi saɓani. Almuhim da yake ya fi komai muhimmanci ba maganar ranar ba ne ko watan, amma abin da dama yake so ya faɗa shi ne wannan jumlar da ta biyo bayan wannan bayanin zamani. Wawun ɗin ta bayanin hali ce, wa hum yuslifuna fi thimari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina ya same su, shine ma'anan wa hum. Ai fi halati kauni ahli almadinati yuslifuna fi thimari. Ya zo a lokacin da, ya zo yanayin da, ya zo ya same su suna yin salaf fi thimari. To menene salami, menene salafi? As-salam was-salaf bi ma'anan wahid, waznan wa ma'anan, ma'anarsu ɗaya. Hakanan wazaninsu a almizanu sarfi duk ɗaya ne. Assalam da fataha guda biyu, assalam sinun da fataha, lamun ma da fataha. An gane? Kowanne da fataha. Shi ko dama ƙarshen kalma yana da alaƙa da abin da ya zo bayan kafinsa wajen abin da ya shafi ƙa'idojin li'irabi kamar da kuka sani. Amma dai fa'ul kalima da kuma ainul kalima dukkansu fataha ne da su. Yawwa. Assalam, haka kuma as-salaf, haka ake kiransa. Aslama ko a ce aslafa, duk fi'ilinsa kenan. Hamzar da ta zo ta ta'adiyya ce, shi yasa a wata riwayar ana cewa sallafa, sallafa, wanda duk kun san ta'adiyya tana zuwa ko da hamza ko da tad'ifi a ƙa'idar larabci ko? Waɗanda suka karanta ƙa'idojin larabci sun san wannan a cikinku. Yawwa, ko ya zama da hamza ko ya zama da mene? Tad'ifi. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kame da Ibn Abbas ke ambatawa, ya zo Madina ya same su yuslifuna. Kaga yuslifuna daga asalin aslafa ne, aslafa. To me ake nufi?
Da wannan kalma. Wannan kalma ta assalam da kuma assalaf ma'anarsu ɗaya kamar da na ambata. Wasu malamai kamar al-Imam al-Mawardi, kamar da Ibn Hajar ya ambata a sharhin wannan hadisi, cewa sun bambance cewa lafazin salaf yaren mutanen Iraki ne, lafazin salam kuma yaren mutanen Hijaz ne, amma kowanne ma'anarsa ɗaya. Bambancin mimun da fa'un ɗin bai ɓata ma'anar ba. Amma a shar'ance suna cewa shine bai'u mausufin fi dhimmati, bai'u mausufin fi dhimmati, cinikin wani abu da aka siffanta shi wanda ba aininsa aka kawo aka yi cinikin ba, amma nauyi aka ɗauka da commitment cewa za a kawo shi. Shine ma'anan fi dhimmati. Nan fi dhimmati ana so a bambance shi ne da fil a'yani. Ma kana ainan fala budda min ihdarihi, duk abin da yake za a sai da shi. Yanzu misali, a bari in baku misali da abin da kuka fi mu'amala da shi a zamanin yanzu, waya. Waya ko mota, wanne ne kuka fi amfani da shi? Waya. Waya. Yawwa, waya. A yi cinikinta amma ba ita za a kawo a ganta. Ga wayar ce, nawa ka sayar min? Kaza na saya, kaza na saya. A'a, ciniki ne za a ƙulla shi, a ba da kuɗi yanzu, ba a san ainin abin ba, amma shi wanda aka ba kuɗi zai ɗauki nauyi a kansa cewa zai kawo wannan abin da aka siffanta a wannan yarjejeniyar nan da lokaci kaza. Kun gane? Wannan shine salami. Misali yanzu, duk da a zamanin ni ba ƙwararre ba ne a sanin wayoyi. Yauwa, za a ce a waya mai suna kaza, mai tsari kaza, wanda RAM ɗinta kaza, iri kaza, made in shekara kaza. Ko ai duk kowane abu yana da irin wannan siffar. Ko 'yar kamfani kaza. Ina santa a kan farashi kaza nan da wata 3. Nan da wata 3. Nan da shekara. Nan da shekara 2, nan da shekara 3. Sai in ɗauki kuɗin yanzu in bayar, sai in jira ajalin nan yana yi, me za a kawo mun? Kuɗina ko waya? Waya. Mun gane wannan? Wannan shi ake ce ma mene? Salami. Salami. Kaji lafazin kamar wani salam haka. Ko? Yawwa. Domin za ka ba da kuɗinka baka karɓi komai ba. Ba wai haka na ce shi ne asalin zancen ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina ya same su suna ciniki irin wannan fithimari, a ‘ya'yan itace. Sai mutum ya zo ya ce, "Malam, na ga dabinon nan naka yana irinsa yana da kyau. Zan ba ka kuɗi, baɗi ina son irinsa buhu 3, a ajiye mun buhu 3 na irin wannan." Ya faɗa in sikinsa yake so ya faɗa, rutab ɗinsa yake so ya faɗa, in ya bushe tamurinsa ya faɗa. Abin da aka yi ittifaƙi a kansa wannan dai shine ko menene, sai ce buhu 3 nake so.
Buhu 3. Buhu kuma an san shi, ya zama an san kwano nawa ne a kowane buhu. Ko ya ce kwano 30 nake so na wannan dabinan naka, zan karɓa baɗi, amma ga kuɗin yanzu. To shari'a ta amince ta halatta wannan ciniki. Malamai sun tattauna, shin wannan exception ne daga hadithin Amr ibn Hizam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci la tabi' ma laysa indak, kada ka sai da abin da ba ka da shi, baya tare da kai. Wannan hadithin kowa ya san shi, ko? Bai halatta ba abu ba naka ba ka sayar, ko? An gane? Abin da baya nan ba physically kawai ba, yau bai shigo hannunka ba, baya cikin hauzinka. Domin akwai abin da baya nan za a iya ciniki a kansa idan kana mausufan, ko? Yawwa, inda an siffanta shi. Kana da gida a wani gari, suka ce gidan nan na wani gari kaza, na sayar maka shi a kaza, ya yake? Yana wuri kaza, yana wuri kaza, yana wuri kaza, akan titi yake, ba a lunguna ba, ɗaki kaza ne a ciki da kaza da kaza. In siffar ta gamsar da mai saye, ai wannan ya halatta, ko? To wannan dai ina magana ne akan abin da dama mun riga mun yi shi, la tabi ma laysa indak. To wannan ka'idar sananniya cewa kada mutum ya sai da abin da baya tare da shi, shi wannan salamin an cire shi ne daga wannan hali, tunda asali abin da baya tare da kai baka sai da shi ba. To shi kuma wannan salamin ai kun ga kamar haka ne, abin baya nan amma kuma an ba da dama. Irin yadda la'alla ita ce ma hikimar da ta sa aka biyo bayan babun al'araya da wannan. Ai ba ku manta al'araya ba. Kun manta? Eh, kun manta. Menene araya? Jarabawa. Dama yanzu ana jarabawa. Ko? Da Allah kar ku tona mana asiri. Yawwa. A yi tambayar ko a ƙyale a haƙura? Al'araya, a ai ba zan tuna muku ba, ko za ku tuna? Yawwa. A nan muka yi wajen darasi ya fi 10 in muka yi akan araya. Cewa dabino kaza da kaza da kaza, tunda to so kuke in tuna muku ne. Wa zai faɗa mana me araya? Don Allah ku taimaka. Yawwa, mana awo. Na. Yawwa, yana da dabino ɗanye, yana so ya karɓi busasshe. Na'am. Na'am. Ko wannan ko wata surar ɗaya ce ita ma daga ciki. A mutum mun san asali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cinikin abin da ba a san adadinsa ba, ko ba a san nauyinsa ba, ba a san kilo ɗinsa ba. Yawwa. To idan aka ce za a saida wannan ɗanye da busasshe, ai kaga in ɗanyen aka bar shi ya bushe ba zai kai yadda wannan busasshen yake ba. To exception ɗin nan da aka bayar saboda buƙata aka cire wannan daga haramci. Kun ga akwai jahala wajen haƙiƙanin me mudu, ba a sani ba. Kun ga, amma duk da haka saboda buƙata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da izinin wannan ciniki. To kun ga shi ma wannan bai halatta ba mutum ya sai da abin da baya nan, baya tare da shi.
To amma wannan salami sai gashi an halatta ka ba da kuɗi yanzu sai nan gaba a kawo ma kaya. Ai kaga kamar a zahirinsa an sayar maka abin da babu shi. Ana fahimta? Yawwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, shari'a ita ce abin da ya tabbatar. Shari'a ita ce abin da ya faɗa. Shari'a ita ce abin da ya aikata. Sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina ya same su suna irin wannan ciniki. To yaya yake? Mai gona sai a zo a same shi, a ce ana son dabinanka buhu 3 ko buhu 5 baɗi in ya nuna za a kawo, amma ga kuɗin tun yanzu a baka. Ana fahimta? Wannan abun shi ake cewa mene? Salami, ana kiransa kuma salaf. Insha Allah kun fahimce shi yanzu. Eh, duk kun gyaɗa kai kun fahimta. Ba ɗan kashkul na rubuta dan an yi irin wannan tambayar wani ya tuno sai a zazzare ido. Allah ya taimaka. Yawwa, wa hum yuslifuna fi thimari. Ai kun gane nan. As-sanata was-sanataini was-thalath. Shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku. Asalin fa'idar wannan nau'i na ciniki a shi salam agreement ko transaction ana amfani da shi har yanzu a Islamic finance, ana amfani da shi, kuma bankuna sukan ba wa manoma da irin wannan agreement, sai a ce za a baka kuɗi za ka yi noma akan za a sai buhu 100 na kawo, amma sai ka zo karɓi kuɗi. Babbar fa'idarsa shine financing capital, a baiwa mutum capital ɗin da zai noma. Yawwa, don haka wannan tsohon abu ne kuma sabon abu ne, har yanzu ana amfani da shi. Yawwa, a bawa mutum kuɗi shi mai noma, amma da sharaɗin za a faɗi duk waɗannan specifications ɗin, za mu zo mu ji su a sharuɗa, a conditions ɗin da za a tattauna, cewa za a bani buhu 3 nake so na kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, mai siffa kaza, mai ka amince, ya amince, sa hannu, in sa hannu. Don haka sai a ɗauki kuɗi yanzu sai a bashi. Ba bashin kuɗi aka bashi ya dawo da kuɗi ba, domin in wannan ne sai mu koma sharaɗin wajibi ya zama hannu da hannu ko kuma sannan babu fifiko, sai idan bashi sunansa to ya dawo da shi yadda yake, babu ƙari. Mun fahimci wannan ko? Amma yanzu an bashi kuɗi ne, zai iya zuwa ya amfani da kuɗin ya sai taki, a yi masa huɗa, ya gyara gona, ya komai, duk abin da manomi ke buƙata, saboda shi ba shi da kuɗin da zai wannan. To amma sharaɗin shi ne in ya noma a ƙarshen da kaka'a lokacin da ake girbi, ko ta wannan shekarar ko ta wata shekarar, shi wanda ya ba da kuɗin nan zai zo ya ce ina buhuna guda 5 na kaza. To ba ruwansa, shi wajibi ya ɗauko wannan buhu kaza ya kawo. Mun gane wannan? Babu zancen wallahi tallahi bana an samu matsala, a'a, matsala taka ce. An fahimci wannan? Ka san cewa wai Bahaushe daga kun yi alkawari da shi ko ka aike shi, daga ya zo yana ce maka wallahi tallahi, to ka san abun ba a yi ba. Eh, haka muke. Wannan maganar babu. Don haka duk inda zai je ya nomo buhu 5 ɗin nan da aka yi alkawari, haƙƙin wannan wanda ya bashi kuɗi ne ya je ya siyo irin wannan abun da wannan siffar. In ya dawo masa da shi ya gaba ya fita daga tsarin da suka yi alkawari, zai ce shi ba zai karɓa ba. Kun gane wannan? To wannan transaction ɗin shi ake kira mene? Salami.
Salami da Hausa ka iya kiransa haka, ka ce cinikin salami. Yawwa, shine as-salam, kuma ana kiransa as-salaf. Babbar fa'idarsa shine kamar da na ambata, financing capital, a baiwa mutum jari da zai harkar noma da shi. Ya shahara a ɓangaren noma, to ana iya yin sa abubuwa da yawa ba sai noma ba. Mutum mai sai da motoci, kana iya yi salam da shi, cewa zai je ya siyo mota, waje zai fita, a nan cikin ƙasa zai siyo. Kana son mota mai suna kaza, model ɗin kaza, yar wane ne, 2000 kaza misali shine model ɗinta ko? Za ka iya faɗa masa tunda buƙatar ka ce. An gane? Saboda ba ainihin motar aka gani aka ciniki a kanta ba. An gane? Mausufun ne fi zimmati. Mausufun fi zimmati. Ku gane wannan kamar da malamai suka ambata a ta'arifin shine mene? Bai'u mausufin fi zimmati. Wannan fi ɗin muta'allaq ɗinta shine bai'in, ba mausufin ɗin ba. Allah ya sa kun gane me nake nufi. Ɗaliban ilimi ne kawai za su gane. Me muta'allaq? Shi jar, ba kun san jar da majrur ba a nahwu? To ai jar, abin da yake jawo jarra a suna yana da ta'alluki. In sunaye biyu suka gabace shi sai aka ambace shi, akan samu dambarwa wannan da me yake alaƙa. Ku riƙe definition ɗin. Bai'u ba shi a nan wurinku. Bai'u mausufin fi zimmati. Bai'u mausufin fi zimmati. To ita wannan fi zimmati ta ta'allaqu bil bai'i ko kuwa ta ta'allaqu bil mawsuf, bi lafzi mawsuf? Malam, na san ka gane. Na'am? Ban ji ba. Yawwa, ya ta'allaqu bil bai'i shine abin da ke so a yi ta'kidi. Yawwa. Me bambanci in ka ce bil bai'i ko in ka ce bi kalimati mawsuf? Kar ku ce duk muna ta larabci mun bar ku, dan ko mun yi da Hausan ba za ku, wanda ba ɗalibin ilimin ba ba zai fahimci wannan zancen ba. An fahimta? Definition ɗin ko ta'arifin shine bai'u mausufin fi dhimmati. Shi mausufin ɗin a mudafun ilaihi ne a nan ko a ka'idar nahwu ko? Yawwa, shine ainihin abin da za a sayar. Yawwa, shine ainihin abin da za a sayar. To tunda ba ainihinsa ne a gaban masu cinikin ba, menene siffarsa za a ambata? To amma cinikin a me yake? Fi zimmati. Ma'ana shi wanda zai kawo abin ne zai committing kansa, shine ma'anar zimma ɗin a nan, commitment ne. Ɗaukar nauyin cewa ni zan kawo baɗi, zan kawo buhu 5 na shinkafa, ‘yar ƙasa kaza, ‘yar kaza, ‘yar kaza, ga kuɗin na karɓa. An fahimci wannan abun? Ku dai bashi. An gane zancen insha Allah. Mu yi a Hausa. Abinda ake nufi da cinikin salami shine ka cire wa mutum kuɗi ka bashi, kana son ka sai kaza daga wurinsa, amma ba yanzu zai kawo ma ba. An gane? Nan gaba, amma fa ajalin sai an faɗe shi. To shi ma abin da za a saya sai an faɗi siffarsa, da kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. An gane? A yi ittifaƙi a kansa. To ka ba da kuɗi yanzu, nan gaba a kawo ma kaya, shi ake kira mene? Salami.
Ina jin kowa ya gane tsakani da Allah. An gane? To mu ci gaba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Madina ya samu ana wannan cinikin. Sai ya ce, faƙala, sai ya ce, man aslafa, man aslafa nan kamar man aslama, ko? Tunda mun ji assalam da assalaf ma'anarsu ɗaya, ko? Yawwa. Sai ce man aslafa fi shay'in, duk wanda zai yi cinikin salami a wani abu, falyuslif fi kailin ma'lumin, to yayi shi a awun kwano sananne, kwano 5, kwano 6. Karka ce mun kawo mun wasu 'yan kwanuka na abin, a dole sai an san kwano 12 ne, kwano 15. An gane? Yawwa, buhu 4 ne, buhu 100 ne. To sai an rattaba an faɗin shi. Shine fi kailin ma'lum wa waznin ma'lumin. Malam Ibnu Daqiq al-Id a cikin sharhinsa a nan gaba ya ambata wawun ɗinnan bi ma'ana au. Wawun ɗinta ma'anarta, wannan wawun ɗin ma'anarta au. Yawwa, ma'ana fi kailin ma'lumin au waznin ma'lumin. Domin ai abu ɗaya ba zai zama makilan wa mawzunan fi waqtin wahid ba. Ko? Yawwa, in awu ne awu shi za a bi. Idan in ana so a samu ilimin da za a fita daga garar da jahala, to sai an tsaya akan abu ɗaya. In ce kwano kaza nake so. In ku awun za a yi, sai a ce buhu mai kilo 50. Sai a zo da skeli, sai a ɗora buhun ya zama daidai kilo 50. Kun ga nan an yi amfani da mai wazani, ba a yi amfani da, mun fahimci abu? Yawwa. Malamai a cikin sharhi sun ƙara da abu biyu. Yawwa, suka domin as-siyaqu yalzamuha. Siyaƙin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da ita tilas, tunda yana daga cikin abin da mutane suke amfani da shi. Menene? Az-zira'u wal adad. Da zira'i da adadi. Zira'i, a kun san zira'i ko kamu na hannu, ko abin nan yadi, awun yadi. Kun ga shi ma ai hanya ce ta sanin ai yawwa, ko sai ka ce ko mita 1 ko inci kaza ko yadi kaza. Misali in kayan sawa ne, mu yanzu a nan ai yadi ake lissafa ko? Yawwa, ko da ke yanzu mitar ta shahara. Yawwa, ina san mita kaza na kaza. Yawwa, to ku ga wannan shi, wannan ana kiransa mene? Azzar. Ba zayun bane, zalun ce. Azzal warra wal ain. Mun gane? In ka sa zai to ka koma zar na noma. Amma zalun da ra da ain daga zira'i. Mun fahimta insha Allah. To malamai sun ƙara da wannan saboda shi ma yana cikin abin da ake amfani da shi. Ka iya cewa kuma duk abin da sanin wannan abin sayarwar ba zai kammala ba sai da shi, to shi ma ya shigo ciki. An fahimta? Saboda babban makasudin shari'a shine mai a tabbatar da adalci, a kore jahala, a kore mene? Alghara. Allah sa ana fahimta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ila ajalin ma'lum. Ila ajalin ma'lum. Malam Ibnu Daqiq a cikin nan ba sai mun tsaya mun karanta ba, ya yi ishara zuwa ga sabanin malamai akan ila ajalin ma'lum. Malamai sun fahimce shi ta fuska biyu. Yana nan cikin sharhin ku. Shin ana nufin Ajali sharaɗi ne a san shi, sanin shi ma sharaɗi ne sananne, ko kuwa sanin kawai ake so ba lalle ajalin ba. Kamar da yake ita ce mazhabar Malikiya da Hanafiya, cewa ya halatta a iya yi yanzu shine halan. Suka ce domin abin da ake so shine ma'lum, shi ajalin ma'lum ɗin, ma'lum ɗin ita tafi ƙarfi akan ajali. Sauran malamai ku suka ce a'a, ajalin tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi dole ya zama ba yanzu ba ne. Shi yasa su a gurin suka ce bai halatta a yi cinikin salami a kawo abin yanzu ba, a'a dole sai ajali na gaba, kuma ajalin ya zama an san shi, watan kaza, rana kaza, shekara ta kaza. Mun fahimci abu? To a dunkule wannan shine fassarar wannan hadisi, kuma ina fata a cikin fassarar dai an shigar da bayanan da za su fidda mu daga jahiltar wannan mawdu'i. Babban abin da ke ciki shine mu ji sharuɗan malam wannan Abdul Bassam a cikin sharhinsa ya ce qadiman nabi sallallahu alaihi wasallam muhajiran fawajada ahlal Madinati li'annahum ahlu zar'in. Ya samu mutanen Madina kuma dama su manoma ne, yuslifuna suna yin cinikin salami, wadhalika bi an yuqaddimu ath-thamana, shine su gabatar da farashi, wa yu'ajjilu al-muthmana, su kuma jinkirta karɓar abin da aka yi wa farashi, fi thimari a 'ya'yan itace, muddata sana ko shekara ɗaya, au sanataini au thalath sinin ko shekara uku. Fa aqarrahum, to wannan shine zancen mu yawwa, fa aqarrahum sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ai tunda da yadda hadisin yake da aka ambaci ya zo ya same su suna yi, faƙala sai ya ce wanda duk zai yi wannan to ya yi kaza. Kun ga sai kawo sharaɗi, ashe bai ruguza cinikin ba. Don haka wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi me? Yayi ikrari ko aqarrahum alaihi ala hadhihi almu'amala wa lam yaj'alha min babi bai'i ma laysa 'inda al-ba'i. Bai sanya wannan ababin wannan ciniki da aka hana cewa kada ka sai da abin da baya tare da kai. Ai ina jin ba kuma ta ba mun tattauna wannan shi kuma a baya ko? Kar ka sai da abin da ba naka ba, kar ka sai da abin da ba za ka iya siffanta shi ko a iya fahimtarsa ba. Duk dai mun tattauna al-mufdi ila al-gharar, wanda wannan nau'i ne na ciniki da zai kai ga zuwa a samu wato rudani da kuma uncertainty, li'anna salafa muta'allaquhu adh-dhimamu lal a'yan. Yawwa, domin shi salaf yana da alaƙa ne da zimma ba a'yan ba, ma'ana ba shi abin da za a sayar din za a kawo kowa ya gani yanzu ba, a'a shi wanda aka baiwa kuɗin shi zai ɗauki nauyin duk inda zai je ya nemo ya nemo. An fahimci abin? A'yan ɗin nan ana nufin shi ainihin abin da ake sayarwa, ba shi ake ciniki ba, a'a shi wanda ya karɓi kuɗi shine ya tahammalu, zai ɗauki nauyin. Wa zimmatuhu mashghulatun bi ihdari hadha al-muthman, shine zai ɗauki nauyin ya nemo duk inda zai nemo wannan abin da aka yi ittifaki a kansa. Shi yasa kun ga harkoki irin waɗannan a ƙa'ida a rubuce ake yin su. Mafi yawan matsalolin da ake samu a zamaninmu yanzu nan, in ka je kotuna za ka ga da yawansu sakamakon rashin rubutu ne. Za a yi mu'amala ba a rubuta ba. Wasu mutum ya ce, ha ba tsakanin namu ai ba komai. Ba matsalar tsakaninmu ba, zai iya yiwuwa in mun yi wani daga cikinmu ya mutu, Kaga ta zama tsakanin wani da magadan wani. To tsakanin wani da magadan wani kuwa yana da bambanci tsakanin wani da wani, ko ba haka ba ne? Yawwa, don haka shari'a, kun ga wannan shari'ar, wallahi duk abin da ta ce mu yi za ka gan shi alheri. Ko ba ku yadda ba? Na san kun yadda. Kuma duk abin da ka ga an hana, wallahi akwai sharri a cikinsa. Kar ka tsaya binciken hikima, me yasa aka ce kaza, me yasa aka ce kaza. A'a, in dai an ce maka kar kai kaza, to kawai ka rabu da shi. Duk abin da aka hana ka kaje kai, wallahi sai ka yi nadama a kansa. Sai ka ce, kai, dama fa an ce kar in, da na sani da ban yi ba. Allah ya kyauta. Mu karasa ya ce li anna salafan muta'allaquhu azimu lil ayan, walakin bayyana sallallahu alaihi wasallam lahum fil mu'amalati ahkaman. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu hukunce hukunce tub'iduhum anil munaza'ati, wadda za su nesanta su daga wato saɓani da rikici, wal mukhasamati, ay ta khusuma zuwa kotu, allati rubbama yajurruha tulul muddati fil ajal, wanda kila tsawon zamanin ne zai jawo wannan ya manta, wannan ya mutu, babu takarda, ba a san me aka yi ba. Faƙala sai ya ce, shikenan, man aslafa, to duk wanda zai irin wannan ciniki, fi shay'in, a wani abu, falyadhbit qadrahu, to yayi defining, yawwa, ya sa dabt. Dabt shine ka fito da abu da specifications ɗinsa da ƙa'idojinsa, ka ɗaure shi sosai da ƙa'idoji yadda za a san shi babu rikici, ka fidda shi daga kamanceceniya da wani abu da kuma abin da zai rikitar wajen ƙadruhu, gwargwadonsa, bi mikiyalihi, da kwanansa, wa mizanihi, da kuma ma'auninsa, skeli kenan, ash-shar'iyyaini al-ma'lumaini, wanda shari'a ta san su ta yadda da su. Wal yarbitahu bi ajalin ma'lum, kuma sannan ya daure abin da ajali, cewa rana kaza zaka kawo mun. Yau ko da kaka'a ne, karka ce kaka'a kawai, domin in kaka'a ce kowace gona da nata, ko mutum zai iya ɗan wuri sau biyu, to wace ce kakar na farko ko na uku, na biyu? A zamanin yanzu akwai iri-iri daban-daban. Yauwa, in aka ce in kaka'a ta yi za ka ban kaza, to in ba a faɗi wacce ba, ba a faɗi iyaka ba, zai iya zuwa ya ta noman ya tsallake kaka'ar ta farko, ƙila ya sake noma wani abun daban. Da haka dai abin da ake so shari'an nan ta mai da hankali a kansa shine kar a cuci kowa. Wallahi shi yasa malam babu shari'a mai adalci irin shari'ar musulunci. Yawwa, kai mai saye kar a cuce ka, kai mai sayarwa kar a cuce ka. Sai ce a waliyarbitahu bi ajalin ma'lum, har ya zama in aka san khusumatu, babu zancen saɓani da rikici, wal mushajaratu, da fada da kaza da kaza. Wastawfa al mushtari haqqahu bi salam, cikin aminci ba matsala, kuɗinsa ya bayar ba kuma kyauta ya bayar ba. Yawwa, wasu mutane, matsalar mu a zamanin yanzu, inda muna cikin harkar kuɗi, dole mu yi wa junanmu wa'azi in damar ta samu. Ya ƴan uwana, mu ji tsoron Allah akan kuɗin mutane da haƙoƙin mutane. Akwai wani shi abin da ya dame shi kawai buƙatarsa ta biya yanzu. Abu ya taso, wanne kuɗi ne a hannunsa, da na ajiya, da na aro, da na rikici, ajiye mun wannan kuɗin, gobe za a zo a karɓa. Kuma yana da buƙatar da goben ba inda zai je ya nemo, sai ya ɗauki wannan kuɗin sai ya amfani da shi kawai, sai ce da Allah rabu da su, ko ma me ya ta faru. Ana yin wannan ko ba a yi? Shi wanda ya kawo maka kuɗin nan, baka san wahalar da ya samu wannan kuɗi.
Ƙila sai da ya zub da mutuncinsa ya nemi bashi aka bashi. Me yasa za ka sa ya zub da mutuncinsa, kai kuma ka zo ka lalata masa wannan mutuncin ka tafi, ya zo kuma gobe ya baka ajiya, gobe zai karɓa, sai ka zo ka ce ai wallahi ni ma na yi wani abu da shi, da Allah dai sai haƙuri sai a ɗan bi ni. Kana kallon sa mai ba yadda za ka kai, ba ka yanki gefen hannunsa ka je ka kai shi ne kuɗin ba, ba shi ba ne. Ka shiga matsala. Amma wasu wannan abun bai dame su ba, bai tuna halin da wane ya shiga ba. Wani yana da marar lafiya, in bai kawo wani abu kaza ba yanzu haka kawai zai mutu. Mutum nawa suke mutuwa a asibiti yanzu saboda an kasa biyan wani abu? Allah ya yi yawa da su. To kuma wani yana da kuɗin amma ya bai wani ajiya, yana zuwa kuma ƙila jiya ya kawo, yau matsalar ta faru, yana zuwa gobe zai karɓa, ta ce wallahi tallahi na yi kaza, na yi haƙuri zan bayar dai ƙarshen wata. Wani irin cin mutunci ne haka? Wannan ba daidai ba ne. Don Allah mu riƙe amana. Duk abin da aka ce ajiya, ɗauke shi a matsayin ajiya. Me yasa dama shari'ar ta ware ajiya daban, mene bashi daban? In ka karɓi kuɗi, na sha faɗa mana a nan, in aka baka ajiyar kuɗi, aka ce malam da Allah ajiye mun wannan a naɗe cash, sai ka karɓa. Idan ka je ka ajiye shi a inda ka saba ajiye naka, ka kula da shi, ka kai safe in a safe kake ɓoyewa, ka kai banki in banki, in menene, in matsala ta faru ko aka yi gobara a banki ko aka yi wani abu, to ba za ka biya ba. Kun gane? In aka baka amana kuma aka yi gobara ba sakaci kai ba, ko aka zo aka sace, a shar'ance ba za ka biya ba. Eh, haka yake. Amma in aka baka sai ka ara, sai ka ce bari in ɗan zari kaza nan da wata ɗaya zan dawo da shi, to ya fita daga amana ya koma bashi. Duk abin da ya same shi sai ka nemo kuɗin nan ka kawo, saboda ya fita daga maganar amana. Eh, me yasa aka ce idan aka ba da amana ba a biya? Ai duka akwai wasu sharuɗa su ma, da sharaɗin ba tuhuma. Eh, da sharaɗin ba tuhuma. In ana tuhumar ka yi wani wasa ko ka je ka kai inda ba nan ka saba aje naka ba, ka aje shi wasarairai ko? To wannan kai za ka biya. Amma in ka kula da shi irin yadda kake kula da naka, kuma babu wani sakaci, to idan wata waƙi'a ta auku a kansa a shar'ance ba za ka ce a biya ba. Musifa ce yadda za ta hau ɗan uwancan da ya kawo ma ajiya, haka ta hau kanka, yadda ta hau kanka za ta iya hawa wancan. Haƙuri za a yi. Wannan ita ce ƙa'ida. Amma me yasa na faɗi wannan? Saboda ku hango maganar ‘yan uwantaka ne in aka yi zancen amana. To don me za a baka amanar kai kuma ka zo ka ci? An fahimci wannan abun insha Allah. Amma in kana taɓawa to ya tashi daga zancen amana ya koma mene? Bashi. Allah ya kyauta. To mu je ma yustafadu min alhadithi. Da lokacin ko ya ce yushtaratu minti 5. Yushtaratu fi salami, ba za mu iya gamawa ba. Daga cikin sharuɗan da aka sanya a salami, ma yushtaratu fil bai'i, shine duk abin da aka sanya shi sharaɗi a ciniki. Ordinary ciniki, normal ciniki, duk abin da yake sharaɗi ne a cikinsa, to shi ma salami sharaɗi ne a cikinsa. Ai kun tuno insha Allah, ba sai na tambaye ku ba. Sharaɗin conditions na ciniki da meye da meye duk kun sani. To waɗannan sharuɗan da kuka sani, ya ce li'annahu ahadu anwa'ihi. Ina nanata wannan ne don in fito mana da muhimmancin shi karatu, ana yin sa ne fa gaskiya don a riƙe. Yawwa.
Shi yasa muke faɗa karatu, mun fi son karatun da za a yi shi sunansa karatu, ba wa'azi kawai ba. Ga darasin wa'azi da kawo ayoyi da sanya ka ji tsoron Allah, wannan daban, kuma muna shigar da shi a ciki. Amma waɗannan darussa da ake fitowa ba na maganar ba na wa'azi ba ne, darasi ne na ilimi da ake so ka riƙe. Duk inda aka ce conditions, sharuɗan bai'i, to ya zama ka rubuta su a wani wuri, kana komawa gida ka haddace su. Goban an tambaye ka menene sharuɗan ciniki, kawai za ka kawo mutane. An fahimci abin? Haka ake son karatu, kuma da haka ake samar da malamai. In kowa kawai daga an yi shi kenan an manta, to wannan ba ilimi ba ne. Ya ce fala budda an yakuna al'aqdu min ja'iz tasarrufi. Shi agreement ɗin na contract ɗin, yarjejeniyar, ya zama an yi ta ne da wanda ya halatta ya tasarrufi. Kamar yaya? Aƙili ko yawwa, baligi ko mumayyizi, yawwa. Sannan ya zama a shi wanda ba mahjurun alaihi ba, kada ya zama shi kansa ane masa hajaru. Ai kun san hajaru shine wanda aka hana shi amfani da dukiyarsa saboda garma garma ne, shi ba shi da hankali. To ya halatta a tsare dukiyarsa a hana shi har sai ran da hankalinsa ya dawo. In hankalin ya tafi yawo, sai a jira in ya dawo. In ya dawo sai a bashi. Malikin lil maqudi alaihi, ya zama shi ya mallaki abin da ake kulla cinikin a kansa. In bai mallaka ba, to bai halatta ya sayar ba. Ko wannan shi ma sanannen abu. Duk abin da ba naka ba ne, to ba ka da ikon sayar da shi. Wannan sai a gaya wa 'yan wannan zamanin namu. Wasu suna nan suna ta ci da gumin wasu. Kullum muna faɗakarwa dai akan wannan. Mutum kawai ya shigo ana ciniki, wai shi ma da shi a ciki. Bai mallaki komai ba, shi ba mai saye sunansa ba, shi ba mai sayarwa ba. Aw ma'azunin lahu fihi, ko ya zama cewa izini aka bashi ya je sayar, agent ne ko mai commission da za a biya shi. Wala budda fihi min ar-ridha, sannan dole sai an samu yarjejeniya, amincewa. Nan amincewa ake nufi. Yawwa. Mun ai yanzu kun ga ya maimaita mana wannan sharuɗan ciniki. Yawwa. Ya zama ka mallaka. Yawwa. Kuma duk mun ambace su, da mallaka da me, da kuma shi wanda zai yi ɗin sharuɗansa. Yawwa, ya zama mai hankali ko baligi wanda ba mahjurin alaihi ba. Sannan shi abin da za a sayar ɗin ya zama mallakar wanda zai sayar ne, kuma sannan kar ya zama haramu, ko ya zama sananne ne, ya zama babu uncertainty a ciki, babu rashin tabbas. Duk waɗannan abubuwan mun yi dai a baya. Ya kuma zama akwai rida, yadda da amincewa, domin ba za a sai da gidanka ba ka yadda ba. Ko ne kana kwance kawai sai wani ya zo ya ce na sai da gidanka, kai baka san da zancen ba. In baka yadda ba, kaga ciniki ya tashi. An fahimta? Wa an yakuna muslamu fihi, muslamu fihi, haka za ka karanta wannan wuri. In kana da littafin sai ka sa alama. Al-muslamu fihi mimma yasihhu bai'uhu. Tunda muna zancen salami ne, shi abin da za a yi salamin a kansa ya zama yana cikin abin da ya inganta a sai da shi. Kamar yaya? Ba mun ba da misali da kayan gona ba, kayan amfanin gona? Yawwa, muka yi zancen waya, muka yi zancen mota ba? Yawwa. To idan abin da yake bai halatta a sayar ba fa, shi ma mun tattauna a baya. Kamar me? Najasa. Yawwa, abin da yake najasa ne, to kar a yi salami a cikinsa. An gane? Sai wanda yake mun an yi istithna'insa saboda naf'uhu, amfaninsa, kamar da muka tattauna a baya. Yace wala budda fihi min al-qudrati alaihi, ya zama a lokacin kana da iko a kai, kana da ikon ka bayar abin da aka baka kuɗin. Idan kana da bawa lokacin da yake akwai bayi, sai aka ce Bayi guda uku ga kuɗinsu a shekara 3 masu zuwa. To dole ne zama kana da ikon bayan in ɗaya daga cikinsu ya gudu, to wajibinka ne ka nemo shi. An fahimci abin? Yawwa, shi ne zama kana da iko ka ba da shi. Waqta hululihi, a lokacin da ajalin ya wato fada. Wa an yakuna thamanu wal muthmanu ma'lumaini, ya zama da farashin da abin yi wa farashin duk kowanne daga cikinsu an san shi. Yace wa yazidu salamu ala hadhihi shurut shurutan, shi salami akan waɗannan sharuɗan na ciniki ana ƙara wasu sharuɗan ƙari akan wancan, ila ziyadati dhabtihi, wanda za su taimaka, tarji'u ila ziyadati dhabtihi, wanda sukan koma zuwa ga tsare shi, a bashi kyakkyawan wato ƙa'ida da za ta hana shubuha a cikinsa da kuma kore uncertainty. Li'alla tufdiya al-mu'amalatu ila shijari, domin kada mu'amalar ta kai ga saɓani wal mukhasama da husuma. Sai ce wa na'khudhu ahamma hadhihi shurut min al-hadith alladhi ma'ana, zamu ɗauki waɗannan sharuɗa mafi muhimmancin su daga wannan hadisin da muka karanta. To sai malam ya bayyana ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuma lokaci ya ƙure ko? Lokacin namu ya tsaya. In Allah ya kai mu darasi na gaba za mu karanta waɗannan sharuɗa insha Allahu ta'ala, sai zama mun ƙara fahimtar wannan maudu'i. Don Allah ina tambaye ku tsakani da Allah, kun gane salamin nan? Wa zai mun bayani? Na'am. Na so da wasu ba irin ku da na sani ba. Bismillah dai. Na'am. Na'am. Bai'u mawsuf ba ma'lumin ba eh. Fi dhimma eh. Na'am. Sayar da wani abu ko cinikin wani abu wanda babu shi yanzu, amma za a ba da kuɗin yanzu, yawwa, zuwa lokaci kaza, da siffa kaza, za a kawo shi lokaci kaza. Yawwa. Ko lissafi ko ma'auni ko mita, yawwa. Ya aka ba wa kuɗin, shi zai nemo ya kawo. Yawwa. Ya yi kyau. Kun je me je? To, insha Allah mun yi revision. Allah ta'ala muke roƙo. Ku yi haƙuri, malamin makaranta haka muke. Ba karatu ne kawai da za a yi na wa'azi ba. Muna son kowa ya zama ƙwaƙwalwar tana aiki, tana riƙewa. Yanzu kana komawa gida za ku iya hira da abokinka cewa me ya salamin nan ne? Easily za ka iya bayani. Ko? Amma ba na son a yi karatu haka kawai ziyi, kawai kowa ya tashi shi dai ya ji yan abin da aka faɗa na wa'azin kaɗai zai riƙe. Gaskiya ba daidai ba ne. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya ƙara mana ilimi kuma ya zama mai amfani. Wa sallallahu wa sallama wa baraka. Akwai kafin mu ƙarasa ne, wasu ‘yan uwa sun nemi addu'o'i da dama, wasu na ‘yan uwansu da suka rasu, wasu kuma marasa lafiya suke da shi, wasu kuma suna da shari'a a kotu, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, suna son addu'a da wasu matsaloli dai daban. Muna addu'a, duk muna haɗa su, muna roƙon Allah ta'ala. Duk wanda ke cikin wata damuwa kowace iri ce, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye masa. Haka ‘ya'yanmu da suke jarabawa yanzu, muna roƙon Allah ya taimake su a jarabawarsu. Allah sa ba za su yi satar ansa ba, su ma su ji tsoron Allah. Allah ya sa kuma su tuna abin da suka karanta, kar su manta shi.
Allah taimake su su ci jarabawa nan, kuma karatun ne ya zama musu mai amfani yadda al'umma za ta amfana da su, iyayensu masu amfana da su. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, atubu ilaik. Wa alaikum assalam.